Ruɗanin tsoho kenan. Matsalan tsoho ya tsufa yana ɓatarwa. An fahimta? Sai ya zama tsohon najadu. Gungu yanzu ya koma a shari'a yake yi. Na ga yadda ya zagi ɗan gungu, ya zagi Balalau, ɗan gungu ya zo ya zagi Sheikh Kabiru Gombe, duk ya zazzage su. Hujja ta ƙare, he zagi. Ai shi Sheikh Balalau aya ya kawo, Sheikh Kabiru Gombe ayoyi ya kawo, shi ma hujja suka kawo. Kai kuma ɗan gungu ashar kai, ashar kai. Ruɗanin tsoho kenan. Matsalan tsoho ya tsufa yana ɓatarwa. An fahimta? Sai ya zama tsohon najadu. Su aya suka kawo, hadisai suka kawo, kai kuma ashar kai. Ai mai abin faɗa baya faɗa kenan. Kai ka yadda Sheikh Balalau ya tona asirinka, kai kuma baka da ayan da zaka gyara. Ka yadda Sheikh Kabiru Gombe ya tona asirinka, kai kuma baka da ayan da zaka gyara. Ka yadda Sheikh Jalo Jalingo ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai, ya warware ka, baka da abin da zaka yi sai hauragiya, sai zagi. Amma dan gungu ka ji kunya wallahi. Tsufa ba ta yi kyau ba. Tsufa ta ƙare daga karantarwa sai a shari'a, sai zagi, sai tashanci. Ka dan gungu ka yi kuskure wa rayuwarka. Kuma ya kafarta ma, dama shi ya kafarta Tijjaniya gaba ki ɗaya, shi dan gungu. To ai kaga hujja ta ƙare. Yanzu a ce ni ne ni mabiyin dan gungu ne, sai in ji Sheikh Balalau yayi barin hujja irin yadda yayi, Sheikh Kabiru Gombe yayi barin hujja irin yadda yayi ɗin nan, ya kawo maka duk ya warware ka. Kai kuma gabaki ɗaya da ke tsohon najadu ne, ka kawo zagi, ka gawo har kan iyayensu kana zagi. Wallahi a matsayina na magoyin bayan ce to wayancan hujja suka kawo, kai kuma ba hujja ka kawo ba, karatun yankan jaki ka kawo, karatun shedan ka kawo. Idan to kai shedani kenan, kai abokin shedani kenan. Majalisi ba aya ba za ta kare kanta da hujja ba, ba za ta kare kanta da hadisi da Qur'ani ba. Qur'ani zalla fa aka ce, baka da Qur'ani. To ya aka yi kake a shari'a? Kai kanka ma baka bi Qur'anin ba. Ai Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Karka zagi waɗanda ma kafirai ne, sai zo su zagi Allah. Qur'ani kenan ya hana zagi. To kai yanzu Qur'anin ka wata iri ce dan gungu, ya aka yi kake a shari'a? Ashar, ashar, ga Qur'ani a gaban ka kuma ga ashar. Me kake karantarwa? Wani tarbiya kake karantarwa? Tashanci, fitsara. Kai da ake neman aya kuma sai zagi. Me Balalo ya maka? Daga kawo maka aya baka yarda da ayan ba ne? To ai ƙarya kake, ba Qur'ani zalla ba. In dai Sheikh Balalo ya kawo maka aya kuma ka ki yarda da ita, ka mai da ita da zagi, ka dura ashar, ka zagi iyayensa, to ai kai asara. Ka nuna wa magoya bayan ka kai dan tasha ne, kuma tsufa ba ta yi kyau ba. Wallahi tsufa ba ta yi kyau ba. Ka zagi Sheikh Kabiru Gombe, a aife ne ka aife shi, to amma ka zage shi. Ka amma Allah tsufan ka ban mamaki dan gungun wallahi. Ashar ina kake darajar Qur'ani kuma? Ni dai in ajiye Qur'ani a gabana kuma in dura ashar, in zagi uban mutum, in zagi uwar mutum, in ci mutuncin mutum. Wallahi gwanda na bar da'awa, gwanda na bar da'awa. Wallahi dan gungu, ina zargin abin da kake yi ɗin nan, wallahi ba don Allah kake yi ba. Ina maka ina zargin haka. Kai ka sani koran hadisan manzon Allah da kake yi wallahi ƙarya kake yi. Kai ka san hadisan manzon Allah gaskiya ne, ka sani. Tun lokaci bai ƙure maka ba dan gungu, ko ina wallahi furfura ne a jikinka. Na tabbata al'auran ɗan gungu ma ta yi furfura. Al'auran ɗan gungu wallahi na tabbata ta yi furfura. To me maka saura? Mutuwa ta shafa maka buluban, har a aurenka mutuwa ta shafa buluban. Kuma har yanzu ka tara mutane kana gaya musu ƙarya, kana kira musu da'awan ƙarya, kana kauda su akan gaskiya, kana ɗaura su akan ƙarya.
Kana nausan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnonin manzon Allah ka rushe su, kai da kanka kai ka riga ka sani, kuma kai ka sani haka, amma saboda kawai an kore ka izala, rikicin izala ta kai ka, ka je ka kori sunnan manzon Allah gabaki ɗaya. Wallahi dan gungu ina ji maka tsoron mutuwarka, har yanzu kana da sauran tuba. Dan gungu ka tuba, dan gungu ka tuba, dan gungu ka tuba, ka ji tsoron Allah. Laifin nan ba za ka iya da ita barin kiyama. Ka tara mutane a gabanka kana naushe hadisan manzon Allah, ka fito ka gaya musu gaskiya, kuma da gangan kake yi. Muna gaya maka gaskiya. Yanda Musa yake cewa wa Fir'auna, an arsil ma'ana bani Isra'il, ka sake banu Isra'il tare da musu yi imani, wala tu'adhibhum, kar ka je ka azabtar da su. Qad ji'naka bi ayatin min rabbika, mun zo maka da aya daga wajen Ubangijinka. Ka tsaya ka ji tsoron Allah, ka bar mutane su je su bauta wa Allah da Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan gungu ka ji tsoron Allah, dan gungu ka ji tsoron Allah, dan gungu akwai mutuwa. Ran da mala'ika ya zo ya ɗauki ranka, wallahi wallahi kabari da ka shiga. In ka shiga kabari ka tanadi hujja da Allah da ka da gaya wa Allah. Kuma na tabbata wallahi baka da hujja, ba mai cetonka a azaban Allah. Kana da sauran numfashi ko cikin daren nan Allah ya sa kana saurara ta, saƙon ta isa maka. Wallahi ɗan gungu duniya ba lahira ba ne, lahira ba duniya ba ne, da bambanci. Kai kafi kowa sani. Ka ji tsoron Allah, ka sake mutane. Idan ka tuba, al'umma dubbai da yawa za su dawo daga kan wannan kafircin da'awa. Allah ya shiryar da kai kuma. Shine addu'ar da muke maka ɗan gungu, Allah ya shiryar da kai. Ta haka abin da muka faɗa daidai Allah ya amfanar da mu, kurakuranmu Allah ya yafe mana. Dole mu tashi mu dinga isar wa mutane saƙo su dinga ganewa. Wannan abin da yake kanmu kenan. Dole mu tashi mu tsiratar da maganganun manzon Allah. In dai da gaske muna son manzon Allah, dole mu tsiratar da maganganunsa daga hannun azzalumai. Kun ba shi dama, kun nuna kun amince da shi, jama'an ku su bi shi akan abin da ya zo da shi, sai ta zama muku bala'i kuma. Shine abin da ake gudu, saboda ya mangara hadisan manzon Allah. Bai kamata ku taro jama'an ku ku watsa a social media cewa ku kun karɓe shi kuma har kun ba shi dama yayi karatun Alƙur'ani ba. Kuskure ne wannan. Yanzu ina ƴan uwanmu musulmai na cikin jeji da ƙauyuka da na faɗin duniya, iya faɗin Afirka. Idan aka ce misali babban cibiya kamar wannan, an fahimta, babban cibiya kamar wannan a Afirka ta karɓi wanda yake mangaran hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta amince da shi, ya zo ya yi karatu a wannan wajen, ya yi karatun Alƙur'ani. To an ba da lasisi wa nesa cewa duk abin da masussuka ya faɗa ku karɓa. In ya mangari manzon Allah, ya mangari hadisan manzon Allah, ku karɓa. Kuma kuskure ne wallahi. Wannan abin da nake faɗan har cikin zuciyata ni na riga na tabbata an yi illa wa addinin musulunci karɓan masussuka da aka yi. Ina fata mun fahimta, karɓan masussuka da aka yi an yi illa wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai halin da muke ciki, wanda 'yan ƙauye ba abin da suka sani, 'yan cikin jeji babu abin da suka sani, waya ya ratsa ko'ina. A ɗauki wannan sun samu daman da za su je su watsa da'awarsu. In kai ɗan ɗariƙa ne, in sun je ƙauye su ce maka ka sake ɗariƙan nan ka kama wannan hanya, Ƙur'ani zalla, hadisan nan duk ƙarya ne. In ko ba haka ba, in ƙarya muke yi ba akan gaskiya ba, me yasa aka karɓe mu a babban cibiya? Wannan cibiyar ba ƙaramin cibiya ba ce. Cibiyar da take nan Bauchi, gidan Sheikh Tahir, ba ƙaramin waje ba ne, babban waje ne a cikin jihar Bauchi. An fahimta? Kuma tana da daraja a dukkan faɗin Afirka. Wannan wajen idan ta yi dirito duk Afirka sai ta yi magana. An fahimta? Kuma Masussuka ya yi siyasa, ya zo don ya wawuri kafan 'yan Tijjaniya, ya cire su daga musulunci, ya kai su addinin mangaren hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan wajen ta nuna ta yadda da kenan Masussuka. Duk wanda yake jin darajar wannan wajen ya yadda da Masussuka, shi kuma dai sunkuya da shi da jama'arsa duk cikin ƙauyuka Su je su watsa cewa lallai ga mu, ga hotonmu, kuma ga bidiyon mu, an yadda da mu, don haka ku yadda da mu. Kaga a lokacin an yi barna. Lokacin da kuma zai yi barnan, dole ku koma cikin ƙauyuka ku je kuna da warware wannan abin. Kun ga an ba ku aiki. Ina fata mun fahimta. Nasihar da na yi kenan wannan a karan nasihar da na yi. Don haka 'yan Tijjaniya, ku tashi da gaske ku yaƙi ɗan masussuka. Ku tashi da gaske ku yaƙi masussuka. Ku tashi da gaske ku yaƙi masussuka. Ku tabbatar da hadisan manzon Allah. Ku tabbatar wa mutane Ƙur'ani ya zo, annabi ya yi fassararsa, manzon Allah ya zo ya yi fassarar Alƙur'ani. An tambayi Aisha radiyallahu anha, menene halin manzon Allah? Ta ce khuluquhul Qur'an, ɗabi'ar manzon Allah gabaki ɗaya Qur'ani ne. Annabi in yi shiru, shirunsa fassarar Qur'ani ne. In yana magana, maganarsa fassarar Alƙur'ani ne. In yana tafiya, tafiyarsa fassarar Alƙur'ani ne. Da mu da ku duk mun yarda da wannan. Baccin manzon Allah fassarar Alƙur'ani ne. Sai dai in kai jahili ne baka san haka ba kawai. Nan ko fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Wannan guguwa ya wawuri kafanku. Bai kamata dan mutum wai ya zo ya ce bai kafurta ka ba, shikenan dan bai kafurta ka ba ka ja shi. A kai tunanin waɗanda suke binka. Cibiya dai irin cibiya irin ta Sheikh Dahiru mai daraja, babban cibiya wanda take magana da yawun Afirka gabaki ɗaya, bai kamata a ce ƙasƙancaccen mutum masussuka ya zo a bashi ƙofa ba. Kamata ya a shata masa layi a ce ba ƙofa. In ma da a gana da shi, to a gana da shi a ɓoye, ba a watsa a social media ba, saboda watsawa a social media barna ce. Eh?
Sai a masallacin ma cika aka yi har sama.
A masallacin cika aka yi hasama. Dan wane? Dan shi. Kuma an ƙara masa followers. Followers ɗin da aka ƙara masa ɗin nan kuma an ba shi taskiya cewa ci gaba da abin da kake, jama'an mu ku bi shi.
Kuma daga nan ne a yi tafi Kano suka karɓe shi a Kano suka yanka shi.
Daga nan ne kaga ya kama hanya ya tafi Kano. Kanon da ya tafi dole a karɓe shi saboda babban cibiya ta karɓe shi. Kuma yanzu zai ci gaba da bin dukkan inda ya je. Ai siyasa ce, Yahudawa ce suka turo da abin. Su kuma Yahudawa suna da ilimin da za su yi su wargaza addinin Musulunci, kuma su sun san darajar wannan cibiyar. Yanzu masussuka a garinsu ba a karɓansa, to ya zo babban cibiyar an karɓe shi, duk wasu ƙananan cibiya zai je zaga su kuma za a karɓa. Haka wannan gaskiyar magana an yi ɓarna, babban ɓarna, babban ɓarna. Allah ta'ala ya sauƙaƙa, Allah ya kare mu. Da haka muna fatan dukkan al'ummar musulmi, ƴan uwa musulmi, ya kamata ku yi Allah wadarai da al'amarin masussuka. Wa alaikum salam.
Ana masussuka fa, ni yayin da nake fahimta.
Eh.
Ya musu siyasa na ɗaya kenan da Qur'ani.
Eh.
Saboda yayin karatun Qur'ani sun ga ya san Qur'ani.
Eh.
Ana ni malam abun da nake dubawa shine su ma yan Tijjaniyan fa suna naushin wasu hadisan manzon Allah in dai ba ta daidai da ra'ayinsu. Kamar yadda yanzu yake mangara yake naushi, su ma haka suke mangara suke naushi in dai ba ta daidai da ra'ayinsu ba. In za a fassara su dubu ne haka za su mangare ta su.
Sosai. A to.
Sukan ce ma Allah ya tsine wanda ya rawaito hadisin ma wannan.
A wannan ai ka san maganganun da suke yi, ba za mu ɗauko maganganun jahilai ba. Malaman su ba su faɗin haka. Adalcin da mu yi. To duk wanda aka ce maka jahili ne, a kar ka waiwaye shi wannan. Kun fahimta? Amma ka duba ka ga ɗan anti, bari ka ji abin da yake faɗa.
Ne ka ce wai za ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta ta kai addini da ita ba tare da ka samu bayani daga abin da ba Ƙur'anin ba. Ba gaskiya ba ne, su ma sun sani. Ni ina yin mamaki ba da har wai mutum ya ga yana babatu, yana ƙara kafewa. Kuma shi kansa ma gashi nan yana yi abin da ba cin Ƙur'anin. In ya ja ayar sai ya yi bayanin da ba a rubuce take a Ƙur'anin ba. Da kawai idan dai Ƙur'ani tsurarsa ta isa, in ka ja aya misali, in ka ce wala kad alimtumun nashatal ula, hakika kun san faruwan farko, falaula tazakkaru, me ya hana ku tuna, shikenan ka ci gaba a haka. Ba wata ƙarin wata kalma, iya abin da aka faɗa iya shi za ka fassara. Dan girman gausu ne ba da bayani. To wa alal ladina yudiqunahu fidyatu da abi wasaki.
To ni nan kaga masussuka, abin nan kai yake da suna ɗan anti. Kaga ɗan anti ne cikakken arne ne mu a wajen mu. A wajen yan Tijjaniya ma ɗan anti arne ne, su ma ba su yarda da shi ba. Haka ne? To amma a nan ni ina tare da ɗan anti. Kai tsaye abin da ɗan anti yake faɗa ai kun ji. Ya ce yaya za a yi ka raba Alƙur'ani Da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kamata yayi idan ka zo za ka yi fasara, kar ka yadda ka yi ƙarin bayanin ka, ka tsaya kawai ka fassara ka wuce. Walaqad alimtumun nash'atal ula falawla tadhakkarun. Yace kawai ka fassara ta haka sai ka zarce ba tare da kai wani bayani ba. Yace amma sai ka ga mutum ya zo ya ja ayan kuma yana fassara ta kuma yana ta bayani. Wannan bayanin daga ina ta fito? Kuma ka ce baka san na annabi, to kai ya aka kake naka? Ka kauda na annabi kuma kai ka kawo naka. Na annabi ai shine wa'annan bayanan. To ka ce baka san na annabi, amma kai gashi ka zo kana fassaran kuma sai kana bayanai. Ai in dai gaskiya ne da sai ka fassara shi haka. To kaga a nan gaskiyar magana ɗan anti yanda ya fito yayi gada gada masussuka, to haka ya kamata ƴan Tijjaniya ku fito ku yi gada ga da masussuka, domin ku duba ku gani yadda girman annabi yake a wajen ku kuke yin maulidinsa. To ya kamata maganganun annabi ma ta yi daraja, kuma ya kamata duk wanda ya mangare hadisan manzon Allah kuma ku mangare shi. An fahimta? Bai kamata dan mutum ya zo ya girmama ku haka kuma sannan ku ɗauke shi ku girmama shi ba. Girman annabi ya fi girman ku. An fahimta? Girman annabi ya fi girman ku. To da haka muna nasiha wa 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya, muna daidai da ku a Ƙur'ani, muna daidai da ku a la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna daidai da ku akan Bukhari, muna daidai da ku akan Muslim, muna daidai da ku akan Ibn Majah, An-Nasa'i, Muwatta da sauran duk littattafai wanda suka zo da maganganun manzon Allah. Da mu da ku duk muna kaunan wannan, amma mun sha bamban da ɗan Kala Kato masussuka cewa shi bai yadda da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙarare ke fito a social media ya mangari hadisan manzon Allah, maganganun manzon Allah ya mangare su, ya wulakantar da su. In dai da gaske muna son manzon Allah, to maganganunsa dole ta yi daraja. Ina fata mun fahimta, dole maganganun manzon Allah ta yi daraja. In muna son manzon Allah, duk wanda ya mangari hadisan manzon Allah ba ma tare da shi. Da haka bai kamata ɗan anti ya fi mu ba.
Malam, kamar yadda ɗan gidan shehi ya a Kaduna.
Kamar yadda ƙwarai dakto ɗan gidan Sheikh Tahir ya yi a Kaduna, ai kace-kace wa masussuka a gabanmu ne, ai ina wajen taron. An fahimta? Dakta wannan, Dakta Bashir ya yi kace-kace wa Kala Kato. Ina fata mun fahimta. Ya kuma ba da kariya wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gabana yayi wannan abu, tsakanina da shi kujera uku ne, ina kusa da shi yayi wa'annan maganganun. An fahimta? Wajen zama muna kusa da shi haka aka yi lokacin da ya tashi yayi wa'annan jawaban, kowa sai da ya ji daɗi. Amma masussuka da ya tashi sai yayi siyasa, sai ya kama hanya kuma sai ya zo gidan Sheikh Tahir, ya zo aka tarbe shi. Tarbansa da aka yi ya ƙara wa kansa ƙarfi ne, tarbansa da aka yi ya ƙara rugurguza ɗariƙan Tijjaniya ne da hikima. Yanzu duk 'yan ƙauye yanzu in suna ƙinsa za su dawo su so shi. Duk ɗan Tijjaniya da yake cikin jeji zai dawo ya so shi, saboda ya je wajen da take da daraja. Siyasa ce yayi ai. Bai kamata a ce su gagara gane illan da yayi ba, mu ne da mu gano. Yanzu nan masussuka ya zo mu karɓe shi? Bai isa ba. Muna karɓansa mun ba ku dama ku bi shi kenan. Mu kuma a kullum abin da muke cewa, kar ku yadda ku bi shi, ba mu yadda da musuluncin shi ba.
Sai dai zuwa yi muƙabala.
Domin sai dai zo a muƙabala. An fahimta? Kuma in ya zo ya kawo kansa. Ni tsammani na inda masussuka ya zo gidan Sheikh Dahiru, ai ya zo gidan Ƙur'ani ne. An fahimta? Domin gyatumar masussuka bata isa ta haifi ɗan da ya kai gidan Sheikh Dahiru Ƙur'ani ba. Ina fata mun fahimta. To ai ya kamata a gidan a warware shi, a mammangare shi da ayoyin Alƙur'ani, a dawo da shi kan daidai. Wannan shine an ba da saiti kenan. Da haka kuskure ne, kuskure ne, barna ce wa musulunci, barna ce wa Tijjaniya. Wannan aiki ne suka ƙara mana da mu da su, kuma sai mun zo mun shiga ƙauye muna ƙoƙarin warwarewa. Da haka tun daren wuni a fito a yi bidiyo a ce Tijjaniya daban, wannan kafircin su masussuka daban.